Rana da ta fito hannu baya iya tarewa, sirrin su Media su kaɗai ake ganewa, tunda sun iya jama'a suna yabawa, duk da sun jima sunan su yayi daɗewa. Sirrin su Media, jama'ar gari ku kalla, tauraruwar gabas ita ce a nan ta ɓalla. Yarda sun kware, ma'aikatan su ba kasala, fasaha da kirkira sirrin su za ku kalla, labari da dame-dame sirrin su za ku nema, kayatattun fina-finai sirrin su za ku nema, barkwanci da nishaɗi a sirrin su za ku sama, waƙoƙi da wasanni a sirrin su mun aje ma, hirar fitattun mutane a can ne za ku sama, rahoto na musamman sirrin su za ku nema, ko ilmantarwa sirrin su za ku nema, littafin Hausa sirrin su za ku nema.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sirrinsu Media su wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka, an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrin su muke ta kalla. Ingancin su da sirri ku zo ba ku yin nadama. Kane wadda dumadumin su labarin za ku sama. Siyasa a yau a sirrinsu za ku sama. Gari ya waye a sirrinsu za ku sama. Daga kun shigo sirrinsu ba na dama.
Sunana Nafisat Salisu daga kamfanin Sirrinsu Media.
Sunana Maryam Muhammad Adam, wadda aka fi sani da ɗan garin nan. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sunana Zulaihat Ibrahim daga kamfanin Sirrinsu Media.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha sirrinsu Media.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirin nan na Sirrinsu. Har kullum idan ba ku manta ba, shirin Sirrinsu shiri ne da yake kawo mana abubuwa masu mahimmanci waɗanda ya kamata a ce kun sani. Idan ba ku manta ba, a baya mun kawo muku Injiniya Salim. Injiniya Salim shahararren injiniya ne a jihar Kano wanda yake da fasahar kirkire-kirkire, wanda a baya muka kawo muku shi a yayin da ya kirkira jirgin ruwa, jirgin sama, na'ura mai tantance namijin sauro da macen sauro. A yau ma Injiniya Salim ya zo mana da sabuwar kirkirarsa. Ku biyo ni domin yadda za ku ji tattaunawarmu za ta kasance tare da ni Zulaihat Ibrahim daga Sirrinsu Media.
So shi wannan na'ura na farko, yadda ake amfani da shi, za ka sa wannan protector din na kariya, kamar shi ne wanda zai tattara numfashinka wuri ɗaya, za ka fitar da shi ta ƙofa ɗaya. So in ka sa shi kamar haka a hancinka, za ka yi min haka. To kuna gani ko ina ba inda iska take fitowa. So kana sai ka zo wannan ƙofar, ita ce wannan mesek, ita ce take ba da iska, babbar iska. Yawa, za ka yi connecting ɗin shi da wannan ƙofar. Yawa, wannan abin shi kuma zai dinga wannan balo ce wadda take ɗaukar iska. Iska tana shigowa ta nan ne, in ta shigo za ta shiga nan. Yawa, shi kuma wannan abin yana ɗan matso wajen, yana ba da iska. In ya matso wajen, iska za ta biyo ta nan. Tunda numfashinka ya sarƙe, To za ta dinga tura iskar ta cikin maƙogwaronka da ƙarfi. Yawwa, in iskar ta tashi fitowa, to za ta dawo ta hanci. To shi sa wannan mesa aka dawo da ita. Ita kuma amfanin ta, wannan ƙaramin mesa, numfashin da kake dawo da shi mara kyau da tattare da wannan virus da kake tare da shi, za ta biyo ta wannan ƙaramin mesa, za ta zo ta tsaya jikin wannan, ga wani farin roba nan. So wurin akwai chemical da ake sawa wanda wannan numfashin da kake yi akwai ƙwayoyin halittu na virus wanda ba su da kyau. To suna zuwa nan wajen kuma su kuma sun riga sun tashi daga aiki, za ta yauwa za su ƙoƙƙone, za su ƙoƙƙone, ba damar su fita wani wuri ko har wani ma ya iya ɗaukar wannan virus ɗin.
To Injiniya Salim, shi kuma wannan ɓangaren fa?
Yauwa, so shi wannan ɓangaren kamar ya danganta, za a iya gwada irin blood, wannan temperature blood na yaro, a ga iya adadin wannan ɗin yanayin yanda jininsa yake, jininsa a wane mataki jininsa yake. To shine amfanin shi wannan mashin ɗin, ga yanda ake kunna sa. So akwai mesar da akwai balloon ɗin da ake sawa a nan, za a ɗaura jinjirin a nan wajen. So sakamakon gaskiya rashin dai material ban samu lokaci na yi ba. So amma ina da wata, amma ita kuma waccan gaskiya ta manya ce, ba za ta yi wa yara ba, shiyasa ma ban taho da ita ba. Ana connecting, akwai iska da yake fitowa, yake pumping iska ta nan wajen. Iska kuma yana shaƙa ta jikin wannan, ita wannan ƙofar. To in ka danna shi free haka ya ba da wannan blue color ɗin da wannan red, wannan na red wannan color. Sannan za ka danna shi zai ba da wannan ready. In ya danna ready za ka ga ya kamo ma wannan. Kamar a baya na ce akwai pulse, akwai diastolic, akwai pulse na su yanda ake gwada hawan jinin. To a nan dai za ka gane, likita ko wanda ya iya aiki da mashin ɗin shi zai iya ganewa ga yanda blood ɗin jinjirin yake, iya temperature ɗin blood ɗin jinjirin yake, zai iya ganewa a wani mataki harbawan bugun zuciyan yaron yake. So kuma shi wannan abun sakamakon numfashin da kake ya danganta, wani yana numfashin da ƙyar, wani kuma yana numfashin a hankali a hankali yana ɗan samun numfashin. To amma numfashin baya isassa, baya shaƙa sosai. To za ka iya rage wannan gudun abun in baka buƙatar numfashin da yawa. Kun ga ai ya rage gudu, kun ga ya rage gudu ko? So in ya rage gudu, zai dinga ba da numfashi, zai dinga danna balloon ɗin a hankali, iska za ta shige ka a hankali. So in iska ta shige ka a hankali shine zai baka daidai yanayin da ya danganta da yanda kake numfashin. To akwai Yau kamar wannan yaron da aka gwada, to a zuci, saboda da akwai balloon haka irin ta wasan yara, zan iya gwada muku, za ku ga yadda balloon ɗin take huruwa sai ta koma, za ta huru.
Kamar dai wannan yaron ko?
Ban samu balloon ba ne yasa ban gwada muku yadda abin yake kasancewa ba. Yau kun ga shi wannan yaron da na gwada shi yanzu, kun ga ai yayi, na sa mai shi wannan protector na wannan na numfashin wanda yake tare numfashi wuri ɗaya ya fita ta ƙofa ɗaya. Na'am.
To Injiniya Salim, yanzu idan gwamnati ta baka dama, shin za ka iya yin na manya kamar wannan wanda ya fi wannan inganci kuma masu yawa?
So in gwamnati ta bani dama sosai, zan iya yi wa asibitoci sosai ma kuwa, zan iya ba da wannan gudunmawa tawa sosai. Zan iya yin na manya da na yara kowane kala, don inda za in samu kayan aiki wanda zan ƙirƙira ma ba lallai in mutum ya gani ba ya ce wai a Najeriya aka ƙirƙira kuma a jihar Kano.
Wane ƙalubale ka fuskanta a yayin da kake koyon haɗa shi wannan na'ura?
So shi wannan ba zan ce wai koyo ba, saboda kawai abin ya zo ne is natural daga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Duk wani abu da nake ƙirƙira ba na koya, sai dai kawai in yi abin a zahiri kawai. So ƙalubalen dai da zaki tambaye ni, sai dai ki ce min wane ƙalubale na samu wajen financial, zan ce zan yi magana kullum dai magana da nake yi akan wannan abubuwa na wannan wajen da zan samu kuɗaɗen da zan siyo ingantattun abubuwa in haɗa wannan shi mashin, shine nake samun matsala. So amma kun ga wannan komai a nan ni na tsaya nake ƙirƙira, saboda ba ni da financial ɗin da zan je Lagos ko in je Port Harcourt ko Kaduna in je in siyo abubuwan da nake so. Gaskiya ba ni da wannan damar. Shiyasa nake yin dabara, abubuwan na samu sai in sarrafa su da kaina, sai in zama kamfanin kaina da kaina kawai.
So wane irin kira za ka yi wa gwamnati da masu hannu da shuni kan wannan lamari?
So ina kira ga gwamnati a kan wannan harkoki nawa na ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa sosai. So ina kira da gwamnati, ya kamata gwamnati ta duba irin abubuwan da nake yi, ko in ce ta duba irin abubuwan da muke yi. Don gaskiya ba ni kaɗai ba ne nake da irin wannan abubuwa, akwai wanda suka fi ni, akwai wanda na fi.
To ya kamata gwamnati gaskiya ta dube, don ina gani ni kaɗai zan iya bawa, inda gwamnatin jihar Kano za ta taimaka min, ina ganin a dai ni tunanin zuciya na, ina ganin ni kaɗai zan iya kawo wa jihar Kano ci gaba a harkar technology na zamani.
To masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da Injiniya Salim. Muna kira ga gwamnatoci da masu hannu da shuni da manyan ƙasar nan domin su dinga taimakawa irin su Injiniya Salim masu fasahar ƙirƙire-ƙirƙire. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media TV tare da ni Zulaihat Ibrahim, sai mun sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin.
Salamu alaikum, sunana Injiniya Salim Haruna Tukur Ibici. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media. Na gode.
Matar da ba ta haihuwa. Ni maganin abin. Likitan ma'aurata ne ni. Daga birnin Faransa, la Corseller zai an gaza kwamsa ce fale berju perbuwa mu sai sa.
Sannu likita.
Yawwa.
Dama dai ina da matsala ne.
Menene matsalar ki? Faɗe faɗe ni ta miki maganin ta yau. Ah, likitan ma'aurata.
Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum baba. Baba. Ha, to ko dai fita ta yi.
To da lafiya. Lafiya. Kike mun irin wannan. Kina buga mun ƙofa. Kamar wanda zaki koma daga ki sha nono.
Jarababbiya kuma baba. Na shigo gida ba kuwa, na yi magana ba amsa ba, shine na ce bari na gani ko lafiya.
Lafiya kalau, kaya nake canzawa.
Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma ƙofa haka.
Ba zan garke ƙofa ba. Kuma yanzu da abu da na bar ƙofa ai tsara za ki da ni ko.
Fulani.
Na?
Ce yau akwai bikin shan nono kenan.
Sosai ma kuwa.
Allah.
Kwarai da gaske, ba dai nono ba ne, ka samu nono gidan shi ka zo.
Ka shiru ka jama'a su ji.
Kai kai, Allah Allah, saurara da Allah.
To, dan gidan yar iya.
Ke me yana ki da wannan ajawuna?
Kai ne likitan ma'aurata? Ni ne. To, ka san wani abu? Ni na fito dama a ƙyale ni da shi. Wata rana zan je in kai wa wani ya yi shuka nan mu samu wannan rututu. Shuka ta fito rututu.
Wallahi in kin isa shege ne.
A kai dago zai.
Ana Allah hana nuna miki hankali.
Mu shiga.
Rashin hankali yana nuna miki.
Mu shiga ciki.
Wanda mu je ka auna ta.
Kaga makocina da yake yi wani ya yi noma ya filasce gidan. Ni faɗin ya hau katanga ta sai na san ya hau. Haka ake rayuwa. Salamu alaikum uwar bacci. Dan gidan kasa. Dale ni ko mun buta.
Na wannan mai wallahi. Rakiya. Rakiya, kira ina ne? To isauri kin san ni din ne, kin san sharp sharp ne ni.
Mai gida.
Ya da tsakar rana haka zaki zo ki fada wa ɗaki?
Dan ji kamar ba na jin daɗi ne, kuma sai bacci ya ɗauke.
To kuma sai ki rufe ɗaki gaba ɗaya? Wannan keken nan nawa ne?
Au, na ma shiga zan kwanta sai na ji yaro yana sallama. Da na leko kuma sai na ga likitan ma'aurata. Sai ya ce wai a baka keken, ya baka shi kyau.
Wannan keken fa yadda kika san sabon Mercedes haka yake san zuciya ciki na ne yanzu ko mutum aka ban kyauta aka yi san inda ake sai da shi ba sai na sayar ba.
Kasuwa ka kai shi ka siyar?
Ah, to me zan yi? Allah ya aure da mara kwabo.
Ina kike?
Ya tafi da shi, cewa ne kai ka kawo masa kyauta. To haura katanga.
Eh, haka da.
Dire ta bayan gida.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Sirrinsu. Har kullum shirin Sirrinsu shiri ne da yake kawo muku mutane masu mahimmanci waɗanda ya kamata duniya ta sani. Idan ba ku manta ba, a baya mun kawo muku Injiniya Salim, shahararren makeri wanda ya kera jirgin ruwa, jirgin sama. Kamar dai shi, yau ma mun kawo muku Injiniya Sani wanda ya kera su tankan mai, jirgin ruwa wanda yake ɗaukan mai.
Sirrinsu Media su kaɗai ake ganewa, tunda sun iya jama'a suna yabawa, duk da sun jima sunan su yi daɗewa. Sirrinsu Media.
Sunana Injiniya Sani Musa, wanda ya zo daga karamar hukumar Bichi Local Government. Ina design ɗin motoci da yawa. Na yi tanka, jirgin ruwa, ina yin kuma zanennuka na motoci daban-daban. Na yi primary school, Kanti Primary School, na zo yanzu kuma na junior secondary school Buɗan Gari, wanda ya kai in Allah ya yarda a 2023, 22 o 20 zan yi kandi na secondary school ɗina.
Su wa'innan abubuwan da ka ƙera, shin a makaranta ka koye su ko kuma kawai fasaha ce Ubangiji ya baka?
A gaskiya ba a makaranta na koye su ba. Sanadiyar yin wannan abubuwan noma, akwai wani bawan Allah wanda zai kasance shine har yanzu ma a matsayin ubangidana. Shi ya fara yin wannan harkar, ni kuma sai na ga abin gaskiya yana da muhimmanci, ya burge ni sosai da sosai. Ni kuma sai na zo na ci gaba daga inda ya tsaya.
A motocin da ka ƙera, na ga ka yi fentin AA Rano. Me yasa ka yi wannan fentin AA Rano bayan ga gidajen mai a gari da yawa, amma sai ka zaɓi AA Rano ka yi?
Okay. Gaskiya dalilin da ya sa na yi wannan tankin AA Rano, duk da na san akwai gidajen mai da yawa, na lura ne da yadda ake faɗarsa a gidajen rediyo, talabijin haka, saboda adalcin da yake da shi a kowane gidan mai nashi. Shine kawai dalilin da ya sa nake son shi, nake yin kuma komai nashi.
Shin ka taɓa haɗuwa da shi ne?
Gaskiya ko sau ɗaya ban haɗu da shi ba, sai dai ina fatan in haɗu da shi.
Yanzu wa'innan ƙere-ƙeren da ka yi, idan aka baka dama kai ma, za ka iya ƙera babba wanda zai ɗau mai ɗin na gaske?
Gaskiya yanzu in aka bani dama zan ƙera ma fiye da wa'inda nake yanzu, zan yi wadda za ta ɗau man ma fiye da haka.
Yanzu idan aka baka dama, ka ce 2020 za ka yi kandi. Idan wani ya zo ya ɗauke ka haka, za a biya maka kuɗin makaranta, za ka je ka ƙara ilimi akan wannan. Shin za ka iya jajircewa ka ƙara ilimi kamar yacce ka yi wa'yannan, ka yi babban su wanda ya fi su?
Tabbas, sosai da sosai zan yi babban su wanda ya fi wannan, wanda duniya za ta yaba da su ma, musamman ma fannin jiragai zuwa motoci.
To me za ka iya cewa? Za ka iya yin kira ga masu hannu da shuni, gwamnati da su taimaka maka wajen gyara sana'arka?
Yes, ina kira ga gwamnati duka, wai ni ko ba wai a kaina ba, dukkan mutumin da ya kasance yana da wannan talent ɗin sosai da sosai, gwamnati ta waiwaye su. Da ma gwamnati tana waiwayar su tuntuni, da tuntuni mu ma yanzu Najeriya mun san inda muke.
To Injiniya Sani, shi kuma wannan menene?
Wannan shine BP apparatus kenan.
To ya kamata ka nuna mana yadda ake amfani da shi.
Ok, to yanzu dai wannan madannan ga su ƙwaya biyu ne a nan gefen. In dai na yi mai haka, shine ya kawo kenan. To shi kuma wannan switch ɗin nan wanda aka gan shi haka nan, shi kuma antenna ne wanda yake ƙara mai ƙarfi wajen amfani da sauri kenan.
To shi iya BP ake gwadawa da shi?
Yes, shi BP ne kawai, sai bugun zuciyar mutum, shi kaɗai abin da yake amfani.
Yanzu haka zai iya duba yanayin bugun zuciyar mutum?
Yes, zai iya duba yanayin bugun zuciyarka, kamar in ya kai 100 zuwa ƙas 50 zai nuna.
To shi kuma wannan fa?
Okay. Wannan shine abin da ake ɗaurawa wajen BP ɗin jinin mutum. Wannan tsakiyarsa ya kasance wata balo ce a cikinsa wadda take pumping na abin na yanayin da yake damun mutum. Yes.
To shi kuma wannan abin kamar allura wanda na ga ka sa a nan, shi kuma menene?
Shi wannan kawai dai na sa shi ne a haka saboda yana taimakawa wannan abin. Ga shi nan.
Shi kuma wannan littafin na me?
Wannan littafin ya kasance littafin da nake zana mota ko jirgi kafin in yi su kenan. Wannan shine zanen jirgin da na fara yi kafin in yi sa.
Shin kana idan ka ga jirgi, helicopter ne kake ko kuma a ƙirƙirar ka ce?
Gaskiya ƙirƙira ce. Yawa, wannan shine zanen mota da na fara yi na farko. Sai kuma wannan ya kasance shine zanen mota na na biyu.
Sai wannan kuma ya kasance ne zanen mota na na uku kenan. Sai wannan shine na huɗu a zanennukan motoci na. Yawwa. Sai kuma wannan motar. Sai wannan shine zanen mota na shi ma. Sai wannan ma ya kasance zanen mota ne.
Shin su motocin da kake zanawa suna da suna ne ko kuma a ƙirƙirarsu da kake baka ba su wani suna na daban?
Gaskiya ƙirƙirar da nake musu ne, bana tsayawa wai wajen ba su in sa musu sunaye daban-daban. Gaskiya ban sa musu kowane suna ba.
Kawai ƙirƙira kake yi kana ajiyewa, in ka tashi sai ka dinga ƙerawa.
Yawwa, shine kawai ina ƙirƙirar sai na ajiye dukkan wadda zan yi a nan gurin. Kafin in yi mota ma sai na zana ta kafin in zo in yi ta, saboda in ka zana ta ka fi confidence wajen haɗa su.
Duniyar fasaha.
To masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na Sirrin Su. Har kullum shirin Sirrin Su shiri ne da yake kawo mana mutane masu mahimmanci. Idan ba ku manta ba, a baya mun kasance da Injiniya Salim. To a yau ba mun ƙara kasancewa da Injiniya Salim tare da sabuwar fasaharsa. Ku biyo mu domin ganin yadda Injiniya Salim ya zo mana da sabuwar fasaha tare da ni Zulaihat Ibrahim.
Duniyar fasaha.
Yauwa, kamar yadda kowa ya sani, sunana Injiniya Salim Haruna Tukuiɓe Bichi. Yau na zo da sabuwar fasaha ta kamar blender, new design ne, amma wannan hand blender ne, ana yin amfani da shi da hannu. Kuma akwai bambanci da shauran blender da ake yi. Ita wannan blender za ka iya yin amfani da ita da caza 12 voltage, kuma za ka iya yin amfani da ita da batiri. Ba wai dole sai an kawo wuta ake amfani da ita ba, za ka iya yin amfani da ita da batiri 12 voltage. Yauwa.
To ita wannan blender, shin ka taɓa ganin irin ta ne ka ƙirƙire ta ko kuma kawai fasahar ka ce?
So kamar yadda na faɗa a baya, gaskiya yawancin abubuwa na da nake ƙirƙira ba wai gani nake yi ba nake ƙirƙira, kawai ina yi ne da iya tunanina. Da abin da na yi tunani a kai ina yi ba tare wai da ko na tsaya na je na yi research na duba wannan ba. Wannan gaskiya ban ga yadda ta bature take ba, duk da dai ba za a ce ban taɓa ganin yadda ta bature take ba. So amma in kika kula na wannan na yi new design ne, ba kamar yadda shauran blendu suke ba. Wannan kika ganta za ki ga kamar individual idea za a ce, tunda kin ga wannan ita kaɗai ce zan iya cewa gaskiya babu irin ta. Tunda ko da kin shiga intanet kin duba ba za ki ga irin wannan ba. Wannan na yi ta ne da iya fasaha ta kawai.
To yanzu idan aka zuba kayan miya za ta yi amfani?
Na. Ƙwarai da gaske. Amma ita wannan blender gaskiya ba wai irin wadda za ta niƙa abubuwa ne masu ƙarfi ba, sabida hand blender ne. Abin da za ta iya niƙa, za ta iya niƙa kamar lemo, ayaba, irin su kankana, tumatiri, tattasai. Ba za a iya sa mata wani abu mai ƙarfi ba wanda za a ce dole sai ta markaɗa, sabida ba za a haɗa ta da electrical wannan ba, blender. Sabida ita wannan kin ga 12 voltage ne, ba za ta yi ba a ce kin ga abin da za ka haɗa shi da NEPA da kuma batiri, kin ga ƙarfin ba zai taɓa zuwa. Ita wannan tana da ƙaramin inji ne, sabida injin ta kin ga a nan yake.
A saman yake.
Yauwa, injin ta a nan yake, makunnin ta kuma gashi a nan makunnin ta yake. Yauwa, kuma kin ga shi injin ba wai a nan yake ba, wannan abin za a iya ma cire shi. Kamar a misali ka yi markaɗe ka gama, za ka iya cire wannan abin ka juya abin da kake so kuma ka wanke komai da komai. Yauwa.
To Injiniya Salim, me zai hana ka dinga ƙirƙirar wa'annan abun kana siyarwa ya zama maka a matsayin sana'a?
So gaskiya yanzu ba wai na ƙi ba ne. Ina da sha'awar, ko in ce ina da interest akan in dinga inventing ɗin abubuwa ina siyarwa. So amma yanzu gaskiya bani da lokacin da zan ce zan ƙirƙira in dinga siyarwa, saboda wannan ma project ne zan ce na 'yan makaranta suka bani, kanan na yi musu shi.
To Injiniya Salim, za mu so ka faɗa mana shi wannan glass ɗin da aka sa a nan wajen, menene amfaninsa?
So shi wannan gilas amfaninsa, kin san ko me irin wannan abubuwan dole sai an yi abin da zai ba wa mutane sha'awa. So wannan abun kamar za a kira shi dai decoration ne wannan. Ba wani amfani da yake, kawai decoration ne wanda mutum zai yi sha'awa abin kuma zai ƙara shi blender kyau. Shine amfaninsa a wajen.
Idan ka samu dama za ka iya yin wanda ya fi wannan girma ko kuma a iya girman shi kenan shi wannan blender?
Eh, ba in na samu dama ina da tunani kala-kala irin wannan. Akwai blender da yawa irin wadda ma babu ita a yanzu, amma ni ina da ita yanzu a kaina. Duk lokacin da nake so kuma zan iya ƙirƙira a bata. So ina so akwai wata blender ma da nake so in ƙirƙira wadda ba sai ka yi amfani kamar wajen yanka carrot da onion, albasa da kuma salad haka da ganyayyaki dai da shauran abubuwa. Ba wai sai ka ɗau wuƙa ka dinga yanka da hannunka ba. Kawai ita wannan duk abin da kake so in dai na yanka kayan miya ne, kawai da ka zira kawai za ta yanka ma. Akwai iya yanda kake so kuma za ta yanka ma irin yankan style ma, za ta yi ma da style abu. Duk yanda dai kake so za ka yi yayyanka abubuwa.
So masu kallon mu, kun ji yacce muka tattauna da Injiniya Salim da sabuwar fasaharsa. Har kullum muna kira ga gwamnatocin ƙasarmu da 'yan siyasar ƙasarmu da masu hannu da shuni domin su riga duba waɗannan matasa 'yan baiwa domin su ba su gurbin karatu wanda zai faɗaɗa ƙwaƙwalwarsu sannan ya amfani rayuwarsu. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media tare da ni, Zulaihat Ibrahim.
Duniyar fasaha.
Sunana Zulaihat Ibrahim, ni ce zan riga gabatar muku da shirin Sirrinsu. Zan daga shiga lungu da sako domin ban kaɗai muka muhimman abubuwa waɗanda ya kamata duniya ta sani.
Eh.
Ka ce ana iya ganin abubuwan da ba a gani.
Yauwa.
Har aljani?
A'a, ba ban da irin wannan abubuwan.
Ga wani matashi wanda ya wanka da ruwan kwata don nuna tsananin ƙaunarsa ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kamar yadda kuke iya gani yanzu gani gashi. Mandi wani gashin rago ne na musamman wanda wannan restaurant ɗin suke yi. Ko meye mandi? Yanzu gashi an sauke shi wannan ragon mandin wanda a Hausance ake ce masa ragon lahira. Gaskiya ne, abin da ya ba a cewa komai. Idan kana da wata baiwa ko kina da wani labari wanda ya kamata duniya ta sani, sai ku tuntuɓe mu a Sirrinsu Media TV. Har kullum ni ce taku Zulaihat Ibrahim.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu.